Nan nutsatse ne.
Limaminmu,
Wajen magana ba?
Ko ina ma.
Ai ba ka gani. Wallahi magana na ta natsuwa.
waliyin Allah,
Nutsatse ne ko ina shi.
Maulana Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu anhu. Irin waɗannan ranaku da Allah ya
In katako ne, in katako ne ga.
halicci bayinsa waɗanda suka amfani al'umma. Jama'a, a yi a hankali, a yi a hankali.
A nutsu, a nutsu ana magana, da Allah a nutsu, a nutsu ana magana, a nutsu, a nutsu, a sa ladabi a ciki.
Jama'a, jama'a, a hankali, kada a samu rauni. Yadda muka zo lafiya, muna fata Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Amin.
Amin sarki.
Mu taimaka a tsaya a waje ɗaya, wannan
Kin gobe Allah ya so.
Wallahi.
kokawar kada wani ya faɗi, wani ya samu rauni.
Bai da amfani wancan. Wallahi bai da shi. Za mu ce sun ɗora shi ne da duk abin da za su yi kada a ce musu.
Eh? Wani wancan wai wannan sun ka aza wai.
Irin waɗannan ranaku
Dama ɗan gani kayi ne.
Dama ɗan gane gane na.
Eh, duk abin da suke so su samu.
muna tunawa da baiwar da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa musulmin ƙasar nan
Shi kuma kaga duk ya faɗi bono le mishi kai. Kuma ga bai da abin da shi kawai.
Kaga shi rayuwar shi ba irin ta
Ya sai dai har an raba mu.
da ya kawo mana wannan faila ta Sheikh Ibrahim Inyass.
Kaga da kai ne a gaba.
lamarin ka sauƙi zai zo ma.
Kuma irin waɗannan ranaku,
Ƙwarai kuwa, tawali'u ya
kamar yadda aka yi ta nanatawa jiya, ya kamata mu yi koyi da tarbiyyar shehi da abin da ya ɗora al'umman nan a kai na riƙo da Alƙur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gani ko? Kaga abin ya ƙara motsawa ko?
Mu kyautata
Ya motsa ko? Kuma ka aga su suna tunan komawa.
musamman a halin da duniya take ciki
Suna izgili hawa wayan abu.
Mutane ne ba ji suke ba wallahi.
na wannan annoba
Ai sun fara juya da sun ga motsawa wallahi.
Izgili ne hawa.
Wannan abun wallahi mutanen za su rasa rayuwarsu suna da yawa.
da kuma halin da ƙasarmu take ciki
Inda
na wahalhalu na
Ƙarfe aye.
motsin shi na biyu ba.
tattalin arzikin ƙasa
Ai abin aka gudu ga tunda walda ce ai
Kaga
Walda
gudu ko kuma lokacin yana shi balle shi balle shi balle.
da sha'anin tsaro.
Ai ya ban an ka aura ma yake
Mu koma wa Allah subhanahu wa ta'ala,
walda ce fa. Yanzu da ta karye duk nauyin ƙarfen da ya
mu nemi
iska da take zuwa
faɗo, duk wanda ya faɗo wa asara.
gafara, mu kyautata tsakaninmu da Ubangiji, mu kyautata tsakaninmu da ‘yan uwanmu.
Ai kaga sun fara ragewa.
Wannan ɗariƙa, kamar sauran ɗariƙu na sufaye, ɗariƙa ce ta tarbiyyar
ya roƙa, ya roƙa mana.
Malam, ka ji wani iska?
zuciya, ta tsarkake zuciya, da tsarkake halaye, da tsarkake ɗabi'u,
Duk za ka ga aka kwana gari Allah ɗauki zahin. Kuma zai kira ga ya ɗaga hannuwa
Wallahi. Wai yanzu ban ga addu'an nan
wanda wannan
sanyi na iska.
da aka yi ba, wata iska duk da ta
shine kaɗai zai
Da sanyi ko.
bushe mu.
fitar daga halin da muke ciki.
Amma wallahi mutumin nan wanda
Mu yi amfani da wannan dama
na jinjina mai wallahi. Wannan ba?
mu yi wa ƙasarmu addu'a,
Kyan shi, kyan
Ƙarfi gare shi yanzu.
mu yi wa shugabanninmu addu'a,
a yana da ƙarfi. Wallahi yana da ƙarfi. Ka diba fa
Ha
Allah ya riƙo da
dukansu ka
baya da tsoro.
hannunsu.
To ai ba za su duke shi ba, ba za su mai komai ba.
bai da tsoro. A to me za su mai?
Saboda idan
A haka za su ɓace
Me za su mai?
shugabanni suka zama shugabanni na gari, al'umma ita ce za ta amfana.
Za su ce za ta
Mai gida nan
duka tsakanin babu
Wallahi
Idan
wani
wurin nan babu hanya.
shugabanni
gaskiya nan babu
Wallahi ko ba hanya ba ake nan wallahi.
suka zama ba na gari ba ne, al'umma
wallahi babu hanya nan.
Ya wuce?
su ne suke wahala.
Da ka buɗe hanya nan za ka ga
Shi yasa
Ka buɗe kai kuma wahalar ta
haki. Nan za ka bi.
Imamuna Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu yake cewa da ina da addu'a guda ɗaya wacce na tabbata idan na yi ta Allah zai karɓa, to shugaba zan yi wa.
dawo maka.
Muna kira ga 'yan uwa
Mutane kuma ka turo mai.
da su lura da harkar ilimi, a lura da fahimtar shari'a da tsayawa a kanta.
Muna kira ga 'yan uwa da a yi ƙoƙari a zauna lafiya,
A duk ƙarfinka ba za ka
Na
kada a
tura jama'a.
tura ne na
shiga wani abu na tashin hankali, kuma mu yi wa
Mutum fa ya faɗari.
Can na ka turo mai.
addu'a Allah Ubangiji ya mana maganin abubuwan da suka dame mu.
Ina ɗari. To wai dai misali daga nan zuwa nan fa nake nufi ba
Talauci da taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa, Allah ya gyara mana.
Amin.
Harkoki da suke faruwa na ta'addanci da masu garkuwa da mutane a arewacin Najeriya, Allah ya kawo mana sauƙi.
Wallahi.
Amin.
Wancan ma sun hana shi shiga.
Fitintunu da suke ɓullo kai a cikin addini da mummunar fahimta da munanan aƙidu, Allah ya mana maganinsu. Wannan ƙasa an gina ta akan aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a.
Wallahi.
Allah ya tabbatar da mu akan wannan aƙida. Allah ya ba mu nasara akan duk waɗanda suke wa sunna zagon ƙasa. Muna godewa Allah da ƙarshe, muna godewa arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
Allah ya tausaya mana wallahi.
da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim da Halifa Muhammadu Sanusi. Mun gode wa Allah
Ni mutumin
kuma mun gode muku akan wannan goyon baya da kuka nuna. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tallafa mana. Allah ya ba mu ikon ba da kyakkyawan jagoranci.
Ni ma ɗazu na ɗan so abin nan ɗinka, amma sai na ga kawan kada a ce kuma ba wanda na sani ba ne.
Allah ya kyautata al'amuran. Subhanaka Allahumma wa bihamdik.
Amin.
Daga Kano ko?
Ashhadu an la ilaha illa ant.
Nan wajen su ya Bilal.
Astaghfiruka wa atubu ilaik.
Sun shigo su ma.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.